There, I said, praise the Lord.
Idan kana nan mu yabi Ubangiji.
What a glorious day.
Wannan rana ta daraja ne.
What a wonderful day.
Wannan rana abin mamaki.
Today is going to be the solution to your problem.
Wannan rana zai kasance ranar biyan bukatarka.
Somebody help me shout, unforgettable.
Wani ya ce mani ran da ba za a mance ba.
I can't hear your voice, unforgettable.
Ba ran da ba za a mance ba.
Unforgettable night of wonders.
Dare ba za a mance ba. Na al'ajibai.
Wonders in your life.
Al'ajibai a rayuwarku.
Wonders in your family.
Al'ajibai a iyalanku.
Wonders in every community.
Al'ajibai a kowane anguwa.
Wonders in our state.
Al'ajibai a cikin jiharmu.
Wonders on this ground tonight.
Al'ajibai a wannan fili.
Miracles are coming your way.
Al'ajibai suna zuwa muku.
The power of God is coming your way.
Ikon Ubangiji yana zuwa muku.
That long-standing problem will vanish away.
Wannan matsalar da ya daɗe zai fita.
Wonders are coming.
Al'ajibai suna zuwa.
Where is it coming?
Ina za su fito?
I said wonders are coming.
Al'ajibai suna zuwa.
Where is it going to be tonight?
Ina za su kasance?
Raise up that hand.
Ku daga wannan hannaye.
Father, in Jesus' name, we lift you up tonight.
Uba, a cikin sunar Yesu, mun daga ka dare nan.
We glorify you tonight.
Mun girmama ka dare nan.
We know that you are mightily present here.
Mun san kana tare da mu da girma.
And we know that you are still the same.
Mun san baka sake ba.
Yesterday, today, and forever.
Jiya da yau da har abada.
We know every mountain will move.
Mun sani kowane dutse za ta kawu.
We know as you parted the Red Sea that day, you are going to divide every sea before your people tonight in Jesus' name.
Mun sani da ka raba jan teku a da za ka raba jan teku a gaban mutane ka dare nan a cikin sunan Yesu.
Salvation has come.
Ceto ya zo, warkarwa ya zo, al'ajibai sun zo, al'ajibai sun zo.
Healing has come. Miracle has come. Signs and wonders have come. And I pray that nobody will go back empty-handed in Jesus' name.
Ina addu'a ba mai komawa gida hannu wasu ba cikin sunar Yesu.
Lord, we know you are able in your power and your strength, in your might, in your grace.
Uba, mun san ka isa, iko da girmarka, karbi da iko alherinka, mun san ka sani.
We know you are able. And we pray, Lord, you show your divine ability in every life tonight in Jesus' name.
Muna addu'a ka nuna iko da aluhi a cikin sunar Yesu.
Make this night unforgettable for everyone.
Wannan dare ba zai mance a kan kowa.
We thank you because we know you have answered.
Mun gode domin san ka amsa.
In Jesus' name we pray.
A cikin sunar Yesu muke addu'a.
Another Plateau State, amen.
Amin na jiya Plateau.
God bless you. Something is going to happen in your life.
Allah ya barkace ku, wani abu zai faru a rayuwarku.
I'm reading to you from the Acts of the Apostles.
Zan muku karatu Ayyukan Manzanni.
And I'm reading from chapter 2.
Ina karatu sura 2.
Acts of the Apostles, chapter 2.
Ayyukan Manzanni sura 2.
Here, verse 22.
Mu karanta aya 22.
He says, ye men of Israel, hear these words.
Yan Isra'ila, ku ji wannan za ta cika.
And I come to you to say, the people of Plateau State, hear these words.
Na zo in gaya muku jiya yan jiha Plateau, ku ji wannan za ta cika.
If you have any challenge in your life, hear these words.
In akwai damuwa, ku ji wannan za ta cika.
If you have a mountain you cannot climb, hear these words.
In kana da ba ka hawa ba, ka ji wannan za ta cika.
A river you cannot cross, hear these words.
In akwai rafin da ba za ka ƙetare ba, ka ji wannan magana.
If there's a demonic power that is battling with your life and you can't be free, hear these words tonight.
In akwai damuwa a cikin ka, ka ji wannan magana.
If you're looking for an unforgettable night, a glorious night, a power-packed night, hear these words.
In kana duba dare da ba za manta ba, dare mai daraja, iko na dare, ku ji wannan magana.
It says, Jesus of Nazareth, a man approved of God, among you by miracles and wonders and signs,
Yesu Banazare, mutum wanda Allah ya shaida, yadda je da al'ajibai da ikoki,
which God did by him in the midst of you,
wanda Allah ya yi ta nusa a tsakiyarku,
as ye yourselves also know.
yadda ku kuka sani.
The Lord is telling us, he sent Jesus Christ to this world.
Ubangiji na ce mana, ya yi aiko da Yesu a duniya, ya zo da iko, ya zo da shafewa, ya zo da mahaluhiya,
And when he came, he came with power. He came with anointing. He came with the supernatural. The supernatural that touched everyone that met him.
iko da ga kowanne ya zo gare shi.
And then he reminded the children of Israel, as he's reminding you tonight, that Jesus Christ of Nazareth, he was approved of God by mighty signs and wonders, by miracles.
Ya tuna ya Isra'ila, tuna shi ba dare nan, Yesu ba Nazara, Allah ya yarda da shi, tare da ajibai da alajibai.
And those miraculous powers, they're still available today.
Waɗannan ikoki suna na har yau.
This the wonder of salvation.
Ikokin ceto, al'ajibin yanci, al'ajibin yanci, al'ajibin warkaswa.
The wonder of deliverance, the wonder of freedom, and the wonder of healing. That wonder is coming to your life tonight.
Wannan al'ajibi yana zuwa muku a daren nan.
Where is the person I'm talking about there?
Ina mutum da nake masa magana?
Wonder of all wonders, a miracle is coming your way.
Al'ajibai za su zuwa muku.
But you know what?
Kun san wani abu?
After Jesus manifested the power, his glorious power, his irresistible power, all round supernatural power.
Yesu ya bani iko, iko mai daraja, iko da ba zai jaya da shi ba, ikoki na kowane bangare.
After Jesus manifested that, he went back to heaven.
Bayan da Yesu ya nuna ya zo samaniya,
Ah, you say, what's going to happen now?
ka ce me zai faru yanzu?
After Jesus had gone back to heaven, look at verse 443 of that same chapter I'm reading to you.
Bayan da Yesu ya hau sama, ku duba aya 43 na wannan sura.
It says, and fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles.
Tsoro ya kuma kowane mai rai, wato kuma a gudanar da alajibai ta hannun manzani,
Many signs and wonders were done by the apostles.
alamu da yawa ta hannun manzani.
Jesus had disciples, apostles following after him.
Yesu na da manzani suna bisa, suka gan shi, ya bude idanu makaho, suka gan shi, ya sa mutane sun gan shi, Ya cece mai zunubi, sun gan shi,
And they saw him. He opened the eyes of the blind. They saw him. He made the lame to walk. They saw him. He saved the sinner. They saw him. He forgave the people that were guilty.
ya gafarta ma masu laifi.
And they were wondering, what's going to happen when Jesus goes back to heaven?
Suna mamaki me zai faru lokacin da Yesu ya sama, da Yesu yana hawa sama, wannan iko ya ba wa manzaninsa, wannan suna wanda yake biya duka bukata, ya ba wa manzaninsa wannan shafewa wanda ya karya kowane karkiya, ya ba wa manzaninsa wannan iko,
As Jesus was going back to heaven, that same power he gave to his apostles, that name that solves every problem, he gave to his disciples. That anointing by which he broke every yoke, he gave to his apostles. And that same authority and that same word that carries power, he gave to his own disciples.
wannan kalmar da ke ɗauke da iko, ya ba wa manzaninsa.
And even though he's gone to heaven, we are told in that verse 43, and fear came upon every soul, and many wonders, many wonders.
Ko da yake ya hau sama, ya gaya mana a cikin wannan su aya 43, tsoro ya kuma kowane mai rai, kuma aka gudanar da alajibai. Alajibai, wani ya taimake mu ya ce alajibai,
Somebody help me shout, many wonders. I can't hear your voice. Many wonders.
alajibai da yawa, alajibai a can, alajibai a can, alajibai a can.
Wonders over there. Wonders over there. Wonders over there. Look at that, look at that.
Ka duba wannan alajibai ko ta ina,
Wonders over there. Many wonders and signs, many wonders and miracles were done, were performed by the apostles.
alajibai da alajibai, alajibai da yawa suka faɗa suka faru ta hannun manzani.
He has handed over that power to us.
Ya mika mana wannan iko, wannan ikon da ya bayana, ya ba mu yau.
That same power that he manifested, he has given to us today. And he says, go ye into all the world and preach this same gospel.
Ya ce ku je duniya duka ku yi wannan bishara, wannan iko da bishara da iko, bishara na warkarwa, bishara yanci, bishara yanci, bishara na alajibai.
The gospel of power, gospel of salvation, gospel of healing, gospel of deliverance, gospel of freedom, gospel of signs and wonders. Go preach it everywhere.
Ku je ku yi wa'azi ko ina, yayin da kuke yi wa'azi, wannan alamu za su bi baya wa'inda suka bada gaskiya.
And as we preach that, it says, these signs shall follow them that believe. I'm a believer tonight.
Ni mai bada gaskiya da nan, yaya kai?
How about you? I'm a believer tonight.
Ni mai bi ne a dare nan, yaya kake?
I said, how about you? I can't hear your voice.
Ba ji murya ku ba.
If you believe tonight, signs and wonders will run after you.
In ka gaskanta da nan, alamu da alajibai za su gudu su bi ku, alamu da alajibai za su bi ku.
Signs and wonders will catch up with you. This will be for you the unforgettable night of supernatural wonders.
Wannan zai zama naku. Daren da ba za a manta da alajibi ba.
How can we be so sure?
Yaya za mu tabbata?
Because we're told in Acts of the Apostles chapter 10,
Domin an gaya mana Ayyuka Manzanni Sura 10, Sura aya 38.
here in verse 38, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power,
Yesu Banazara wanda Allah ya shuba masa ruhu mai tsarki,
who went about doing good.
yana yawo yana alheri, yana yawo yana alheri, yana zuwa wurin ku a dare nan, yana zuwa wajen ku a dare nan.
Who went about doing good. It's coming your way tonight. I said it's coming your way tonight. He will do good in your life.
Zai maka alheri, zai ceci ranka, zai warkar da ciwonka, zai yanta da kai daga daniya, zai yanta da kai kowane sarka da ya daure ka.
He will save your soul. He will heal your sickness. He will deliver from oppression. He will set you free. Every chain that binds you, tonight the Lord is going to cut off that chain from your life.
A dare na Ubangiji zai yanke shi.
Deliverance has come.
Yanci ya zo, Ya yawo yana alheri.
He went about doing good. And you know what?
Kun san wani abu?
Jesus Christ the same.
Yesu ne jiya, yau, ya yau, har abada.
Yesterday, today, and forever. Tonight in your life, that same power will break your yoke.
Wannan dare a rayuwarka, wannan iko zai karya karkarka, wannan iko.
That same power will save your soul.
That same power will deliver you.
Zai cece ranka. Wannan iko zai cece ka.
That same power tonight will set you free.
Wannan iko zai cece ka.
Wonder of all wonders, that you will receive a miracle.
Al'ajibai na al'ajibai. Kai za ka karɓi al'ajibi.
I said you will receive a miracle.
Na ce za ka karɓi al'ajibi.
Where is he there?
Ina kake?
Where is she there?
Ina kike?
Miracle is coming your way.
Al'ajibi yana zuwa maku.
And they were told, healing all that were oppressed of the devil.
An gaya mana warka da duk waɗanda shaidan yana warkar da su, yana warkar da waɗanda shaidan yana wahal da su, gama Allah yana tare da shi.
Healing all that were oppressed of the devil. For God was with him. I and my Father are one.
Ni da Ubana mu ɗaya ne.
The Father is never separated from him.
Allah Uba bai rabu da shi ba, domin iko ne bai rabu da shi ba.
That's why power is never separated from him. And that power is coming your way tonight.
Wannan iko yana zuwa maka dare nan.
I said that power is coming your way tonight.
Na ce wannan iko yana zuwa ya same ka.
Wonder of all wonders.
Al'ajibai, al'ajibai.
Tonight is the night of your miracle.
Wannan dare al'ajibanka ne.
The night of unforgettable wonders.
Wannan dare al'ajiban da ba za a manta ba.
I'm talking to you tonight on the subject, the unforgettable wonders of Christ.
Ina maku magana da nan akan magana. Wato al'ajiban Kristi mara mantuwa.
The unforgettable wonders of Christ.
Al'ajibin Kristi ba za a manta ba.
What's a wonder? A wonder is a miracle.
Menene al'ajibi? Al'ajibi ne abin da ke zuwa daga sama.
Something coming from heaven that you wonder at.
Za ka zai baka mamaki.
That you wonder, how could that happen?
Yaya wannan ya faru?
That you wonder, how could that take place?
Za ka yi mamaki ya ya faru.
That you wonder, how could that come in your life?
Za ka yi mamaki ya ya faru da kai.
Something that brings amazement.
Abin da ya kawo abin mamaki.
Something that brings astonishment.
Abin da ya ba wa mutane abin mamaki.
Something that you wonder at.
Abin da ka yi mamaki.
That you say, I never knew something like that could happen.
Da za ka ce bai tsammani wani abu zai faru ka ba.
And tonight is the night.
Wannan shi ne daren.
The night when heaven comes upon your soul there.
Dare da sama zai sauko a kanka.
The night when power comes upon your life there.
Dare da iko zai sauko a kanka wurin.
And you will wonder.
Za ka yi mamaki.
And the people that see you, they will wonder, how did that happen?
Mutane da za su ganka za su yi mamaki. Yaya ya faru?
A night of unforgettable wonders.
Daren al'ajibin da za a manta ba.
Give me a good Plateau State amen.
Ku ce mani amin na Plateau.
Unforgettable.
Daren ba za a manta ba.
What does that mean?
Ya faru.
Something you keep on remembering.
Wani abin da za ka yi ta manta.
I was so sick.
Na yi ciwo.
I was near death.
Na kusa mutuwa.
And the power of God came from heaven and raised me up.
Ikon Allah ya zo daga sama. Ya tashe ni.
I'll never forget the day.
Ba zan manta ba.
I'll never forget the time.
Ba zan manta lokacin ba.
I'll never forget the power that came and raised me up.
Ba zan manta da ikon ba. Wanda ya tashe ni.
Something unforgettable in your life.
Wani abin mara mantuwa.
A wonder unforgettable in your life.
Al'ajibi da ba za a manta ba.
Above it all, salvation.
Fiye da duka. Ceto.
Salvation. You see, there are people, they just say, I'm saved, I'm saved.
Ceto. Akwai mutane suna cewa na yi rashin lafiya.
And I ask them, when were you saved?
Na roke su. Yau ka fara ciwo?
What day were you saved?
Yaushe ka fara ciwo?
They say, well, I don't remember.
Ba zan iya tuna ba.
Ah, if you were saved, it will be an unforgettable experience in your life.
In ka samu ceto, zai zama dandan da ba za ka manta ba.
A day when the grace of God came to your life.
Ranar da alherin Allah ya shiga zuciyarka.
A day when your guilt was rolled away.
Ran da laifi ka an dauke maka.
A day when forgiveness came.
Ran da gafara ya zo.
A day when the joy of salvation penetrated your life.
Ranar da murnar ceto ya shiga zuciyarka.
You cannot forget that salvation is coming tonight.
Ba za ka manta ba. Wannan ceto zai zo maka.
Somebody there said that salvation is coming tonight.
Na ce wannan ceto zai same ka.
Unforgettable.
Mara mantuwa.
You cannot forget how you repented.
Ba za ka manta yadda ka tuba ba.
You will not forget how you believed on the Lord.
Ba za ka manta yadda ka gaskanta ba.
You will not forget how grace came to your life.
Ba za ka manta yadda alheri ya shiga ka ba.
Unforgettable.
Mara mantuwa.
Somebody shout unforgettable.
Wani ya ce mara mantuwa.
Unforgettable wonders in your life tonight in Jesus' name.
Al'ajibin da ba za a manta ba a rayuwarka cikin sunan Yesu.
The unforgettable wonders of Christ.
Mamakin Kristi ba za a manta ba.
Christ is unique.
Kristi da muhimmi yake.
Christ is lifted up.
Kristi da daraja.
There are things only Christ can do in your life.
Akwai abubuwa sai Kristi ne kare zai yi a rayuwarka.
There are things Christ can do and nobody else on earth can do.
Akwai abubuwa da Yesu ne kare zai yi a rayuwarku ba mai yi.
The salvation of your soul, the forgiveness of your sin, taking you to enter the gate of life, and taking your hand and leading you to heaven.
Ceto ranka. Gafaran zunubanka. Ana ɗaukaka zuwa ga kofar rai. Ana daga hannunka zuwa sama.
Things only Christ can do that an angel cannot do.
Yesu ne kare zai maka wannan. Ba a mala'ikan da zai yi.
Things only Christ can do that a prophet cannot do.
Kristi ne kare mai iya. Annabi ba zai iya ba.
Things only Christ can do that religion cannot do.
Kristi ne kare zai iya. Addini ba zai aikata ba.
There are things in your life coming from heaven that only Christ can do.
Akwai abubuwa rayuwarka da suna zuwa daga sama. Yesu ne kare zai iya.
That's why I congratulate you that you are here tonight.
Shi yasa na gode da kuka zo.
Because the unforgettable wonders of Christ will come to your life.
Domin al'ajibin da ba zai faru na Kristi zai zo maku.
And my people have, they are tired of saying amen.
Mutane sun gaji su ce amin.
Another Plateau State amen. Personal, personal. Now, the one you say from the depth of your heart, another personal amen.
Amin daga zuciyarku.
We're talking about the unforgettable wonders of Christ tonight.
Muna magana al'ajibin Kristi ba za a manta ba a gare ka.
There are three things we're looking at.
Za mu duba abubuwa uku.
Number one, the unlimited wonders of our Savior.
Na ɗaya, al'ajiban Kristi mu da ba za ya ƙare ba.
Unlimited wonders of our Savior.
Al'ajibi mai ceto mara iyaka.
When somebody has told you everything that he thinks Christ can do,
Idan mutum ya gaya maka duka abin da Kristi na iya yi, za ya doke wata mataki.
you go another step. When somebody has told you every miracle Christ has performed,
Idan wani ya gaya maka game da al'ajibin da Yesu yi, za ka sake zuwa wata mataki.
you go another height. When somebody has told you the greatest of blessings they have received,
Idan wani ya gaya maka albarkun da ya samu, za ka sake zuwa wata mataki.
you go another length, because Christ the Savior is unlimited.
Domin Yesu mai ceto bara iyaka.
The unlimited wonders of our Savior.
Al'ajibai mara iyaka na mai ceto mu.
Tonight, every limit will be taken out of your life.
A dare yau duk wani abin da ya tsaya maka za a dauke.
Limitation and loss are cancelled tonight in your life.
Dukan reshe da kuma iyaka a rayuwanka za a dauke.
Unlimited salvation, unlimited freedom, unlimited miracle, unlimited healing, unlimited deliverance, unlimited power, unlimited anointing that breaks every yoke in your life.
Ceto mara iyaka, yanci mara iyaka, al'ajibai mara iyaka, warkarwa mara iyaka, yanci mara iyaka, iko mara iyaka, shafewa mara iyaka, wanda ya kai ya kowane ƙarfi a rayuwarka.
The unlimited wonders of our Savior.
Al'ajabai na mai ceto mu mara iyaka.
Number two, the unforgettable wonder of his salvation.
Na biyu, ceto sa mara iyaka.
The unforgettable wonder of his salvation.
Mamakin ceto sa mara iyaka.
Of all the blessings of God, of everything coming from heaven you can have, salvation is number one.
Cikin dukan albarkun Allah, dukan abubuwan da suke fito daga sama, ceto ne na farko.
Because a salvation that gives you peace and joy over here.
Ceto ne kada zai baka salama da murna.
And it is salvation that gives you life eternal.
Ceto ne ke kawo rai madawami.
It gives you victory on earth.
Ceto zai baka ci nasara duniya, zai kai baka nasara zuwa sama.
And it gives you triumph until you get to heaven. It's a special wonder.
Wannan mamaki ne,
And it is the unforgettable wonder of his salvation.
wannan mamakin cetonsa mara iyaka.
Thank God it's coming your way tonight.
Na gode zai zo barka.
Thank God you are going to receive tonight.
Godiya ga Allah za karba.
Stay there, stay there.
Ku zo na wuri, ku zo na, kada ku je wani wuri, domin samaniya na a wuri da wani abu za ku karba.
Don't go away. Because heaven has something for you tonight. You will have it. I said you will have it.
Na ce za ku karba.
I said you will have it.
Na ce za ku karba.
Number three, the uncountable wonders of healing sicknesses.
Na uku, wato warkar da cututtuka mara iyaka.
Uncountable wonders
Al'ajibai na warkar da cututtuka.
of healing sicknesses. All the sicknesses that are represented here tonight.
Dukkan marasa lafiya da suka zo a dare nan, a hannun dama al'ajibi, a gabana al'ajibi, a hagu al'ajibi, a baya wanda suna kofa al'ajibi a dare nan, al'ajibi a dare nan.
Over there to my right, wonder. Over there in my front, wonder. Over there to my left, wonders. At the back over there, those who are near the gate, wonders tonight. I said wonders tonight. And 1, 2, 3, 10, 20, 100.
Kun san wani abu? 2, 3, 10, 20, 100, za mu yi ta kirga.
We keep on counting. And you will be part of the number.
Za ka zama ɗaya daga cikin lissafi.
Say, I will be part of the number.
Zan zama cikin lissafi.
Heaven will count you tonight.
Sama za a kirga ka, daukaka za a kirga ka, ikon Allah zai kirga ka mai karba.
Glory will count you tonight. The power of God will count you tonight as a receiver. Uncountable wonders of healing sicknesses.
Al'ajabai warka wanda ba za a kirga ba zai same ka, zai taba ka.
He will reach you. He will touch you. Number one.
Na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya,
Number one. Number one. The unlimited wonders of our Savior.
wato al'ajibai mai ceto mara iyaka, al'ajibai mai ceto mu mara iyaka.
The unlimited wonders of our Savior. I'm coming to Luke chapter 4.
Ina duba Luka Sura 4, ina karatu a aya 18.
And I'm reading from verse 18. Luke chapter 4.
Luka Sura 4, ina karatu a aya 18.
I'm reading from verse 18. Luke chapter 4, verse 18.
Luka Sura 4 aya 18.
It says, the Spirit of the Lord is upon me,
Ruhun Ubangiji yana bisa gare ni,
because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
gama ya shafe ni don in yi shela bishara ga talakawa.
He has sent me to heal the brokenhearted,
Ya aike ni domin wani dauraru take
to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, and to set at liberty them that are bruised,
da mayaswan gani gari ga makafi, da mayaswan gani ga makafi, in kwance waɗanda an kuje su,
and to preach and to declare, and to preach and to proclaim, and to preach and to affirm the acceptable year of the Lord.
in yi shela bishara, in yi shela, in yi kuma wa'azi, in yi shela in tabbatar a yananiya rana ta Ubangiji.
And he closed the book, and he gave it again to the minister, and sat down.
Ya nade littafi, ya mai ma mai hidiman, ya zauna.
And the eyes of all them that were in the synagogue were fastened upon him.
Dukansu wanda suna ma jama'a suka da sa ido.
And he began to say unto them, this day is this scripture fulfilled in your ears.
Ya fara ce musu, yau an cika wannan nasi a cikin kunnuwarku.
Tonight is the night of fulfillment.
Wannan dare da cikawa ne, wannan dare, wannan rana.
This day, I said this day, somebody assist me this day.
Wani ya taimake ni wannan dare,
Somebody shout more than I can this day.
wani ya ce wannan dare,
The day of wonders in your life.
dare al'ajabi a rayuwana, dare iko a rayuwarka, dare sakewa rayuwarka.
The day of power in your life. The day of turning around in your life. Look at this, the unlimited wonders of our Savior.
Al'ajaban Ubangiji mu wanda ba iyaka ya ce abin da zai aikata.
And see what he says he's going to do. It's wonders, unlimited.
Al'ajibai mara iyaka, al'ajibai wanda ba za su tsaya ba.
It's wonders that cannot stop. It's wonders flow into your life tonight.
Wannan dare suna guduwa.
Look at verse 18.
Aya 18.
It says, the Spirit of the Lord is upon me.
Ruhun Ubangiji yana bisa gare ni.
That gives us the reason why.
Na gaya muku dalili.
Because the Holy Ghost is the spirit of power, and spirit of anointing, and spirit of function.
Domin Ruhun Ubangiji ruhun iko ne, ruhun shafewa, ruhun iko.
And that's the power that makes everything possible.
Wannan iko da ke sa duk abu mai yiwuwa.
That Holy Ghost is here tonight.
Wannan ruhu mai tsarki yana dare nan.
The Spirit of the Lord is upon me.
Ruhun Ubangiji yana bisa gare ni.
Look at this, look at this, because he has anointed me to proclaim, to preach the gospel to the poor.
Ya shafe ni da zan yi shelan bishara ga talakawa.
A change will come in your circumstance tonight.
Akwai sakewa yanayin ka dare nan.
Tears will be wiped away.
Za a share hawaye.
Sorrow will be taken away.
Bakin ciki za a dauke muku.
Suffering will be taken away.
Wahala za a dauke muku.
All the poverty, I don't have anything to eat, prosperity is coming your way.
Wannan talauci da ban da abin da zai ci, wadata zai zo muku.
I don't have enough, surplus and abundance is coming your way.
Ban da isasshe, wadata zai zo muku.
Don't you remember what Jesus said?
Ku tuna da abin da Yesu ya ce,
The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy.
barawo baya kan zo ba sai sata da kisa da halaka.
And he says, I am come that you may have life.
Amma ni na zo domin ku samu rai.
Where's the person going to have life there?
Ina mai samu rai?
That you will have life, and that you will have it more abundantly.
Da za ku samu rai, za ku same shi kuma a yawalce.
Abundant life has come because Christ has been anointed so that he can preach the gospel, the good news to the poor.
Rai a yawalce ya zo domin Yesu an shafe shi, domin ga yi shelan bishara ga talakawa.
If the situation of the poor does not change, there's no good news.
Idan yanayin talaka bai sake ba, ba shi ba bishara.
If God does not answer the prayer of the poor, there's no good news.
Idan Allah bai ji addu'an talaka ba, ba bishara.
But the good news, the gospel is this, that the power of God is coming in your life tonight.
Wannan bisharan shine ikon Allah yana zuwa rayuwarka.
And it's going to roll away everything that kept you down all these many years in Jesus' name.
Zai gungura komin da ya sa ka a zaune wannan shekara cikin sunan Yesu.
He has sent me to heal the brokenhearted.
Ya aike ni in warkar da wannan kare.
If your heart is broken, the Lord is going to heal your broken heart.
In zuciya ta ya kakkare, zai warkar da shi.
Emotionally, you are drained.
Ka riga ka samu ɓaci rai, Ubangiji Allah zai warkar da ɓaci ranka.
The Lord is going to heal your emotion. Psychologically, you are confused.
A tunanin kai ka rikice,
The Lord is going to set everything right.
Ubangiji Allah zai gyara dukan abu.
You're walking in darkness.
Ka riga ka karya du.
I can't see this way, I can't see that way.
Ba na ganin hanyar nan, ba na ganin hanyar can, dare nan.
But tonight, everything that has broken your heart, a miracle of restoration, a miracle of recovery, a miracle of total redemption is coming your way tonight in Jesus' name.
Duk wani abin da ya karya zuciyarka, al'ajibin maidowa, al'ajibin warkarwa, al'ajibin fansa zai zo gare ku a dare nan a cikin sunar Yesu.
You will receive.
Za ku karba.
I said you will receive.
Na ce za ku karba.
Who am I talking about there?
Wa nake magana da shi?
I said, who am I talking about there?
Wa nake magana da shi a can?
I rejoice with you tonight.
Ina murna da kai a dare nan.
He will heal your broken heart.
Zai warkar da zuciyarka.
The condition of your wife that breaks your heart.
Yanayin rayuwar da ya kakkarye ka,
The condition of your husband that breaks your heart.
yanayin mai gidanki da ya karye zuciyarki, yanayin iyali da ya karye zuciyarku, yanayin kaunace ka da ya karye zuciyarka.
The condition of your family that breaks your heart. The condition of a loved one that breaks your heart. The Lord is going to change that condition tonight.
Ubangiji zai sake wani yanayin, zai Sake wannan yanayi a dare nan.
He will change that condition Tonight. And then he says to preach deliverance to the captives.
Ya yi shela bishara ga dauraru.
There are people who are bound and they're in captivity to bad habits.
Mutane suna daure da munanan halaye.
You're drinking, you cannot help it.
Kana shan giya baka iya bari ba.
You're smoking, you cannot help it.
Kana shan sigari baka iya bari ba.
You're into whatever, you cannot help it.
Kana wata hali da baka iya bari ba.
Help has come for you tonight.
Taimako ya zo gare ka dare nan.
And then those who are bound with chain of insanity, of madness, total deliverance has come tonight.
Waɗanda sarkoki suka daure ku na hauka, na hauka, cikakken canci ya zo muku a dare nan.
And the Lord is going to deliver the captive tonight in Jesus' name.
Ubangiji zai fanshe dauraru a cikin sunan Yesu.
And then he says, and the recovering of sight to the blind.
Da mai zuwan gani gari ga makafi, mai zuwan gani gari ga makafi.
Recovering of sight to the blind. If you find any blind person near you there, by your side there, after we pray, you check up on them, those blind eyes will open.
In kun ga makaho a wurin bayan da mun gama wa'azi, ku ga idanu nan za su budu.
Tonight is the night.
Wannan shi ne daren.
I said tonight is the night.
Na ce wannan shi ne daren.
Your blind eyes will open.
Makafi za su gani gari.
Your dim eyes will open. Your lame legs will rise up and walk.
Wani idanu za su gani. Wannan guragu za su tashi.
Your withered hand will come alive.
Wannan hannu da ya bushe zai zama raye.
Because tonight we have unlimited wonders on this ground.
Domin a wannan fili za a yi alajibai.
And then it said to set at liberty them that are bruised.
Ya ce kuma zai kwance waɗanda an kuje su.
Liberty, liberation, restoration coming to everyone tonight.
Yi mayarwa, kwance, maisuwa yana zuwa ga kowa a dare nan.
I rejoice with you because tonight is the night it's going to happen.
Ina murnar ku domin wannan dare zai faru.
And he said to preach the acceptable year of the Lord.
Ya yi shelan bishara ya ta Ubangiji.
That the year of release, the year of jubilee.
Wannan shekara da murna,
It's the year of celebration, the year of jubilation.
wannan shekara ta buki, wannan shekara ta yanci, yanci ya same ku.
And it's the year of freedom. Freedom has come for you. And then Jesus said, this day, this day, this day, is this scripture fulfilled in your ears?
Yesu ya ce wannan dare, wannan rana, wannan rana, wannan nasu ya cika kunnuwanku,
A fulfillment has come for you tonight.
cikawa ya zo gare ku.
I said a fulfillment has come for you tonight.
Na ce cikatawa ya same ku.
The Lord will do it in Jesus' name.
Ubangiji zai aikata a cikin sunar Yesu.
That's number one.
Na fari,
And everything you hear tonight is going to be fulfilled in your life.
komai da kuka ji a dare nan zai cika rayuwarka.
Number one will be fulfilled in your life.
Lamba na ɗaya zai cika.
I can't hear amen. Number two will be fulfilled in your life.
Na biyu zai cika rayuwarka.
You know, there are people that say, I've got number one, I'm going back home.
Wasu za su ce na samu na ɗaya zan koma gida.
It's like, I've got food, I've not taken water, I'm going back home.
Kamar mun ci abinci ba samu ruwa ba zan je gida.
Everything Jesus died to provide for you on Calvary, you're having tonight.
Komai da Yesu ya mutu domin ku akan Kalbari za ku samu a dare yau.
Now, point number two, you will have this one.
Rukuni na biyu za ka samu wannan.
Say for yourself, you will have this one.
Ka ce ni zan samu wannan.
I said, say for yourself, you will have this one.
Ka ce ni zan karba wannan.
Point number two, the unforgettable wonder of his salvation.
Warkarwa wato cetonsa mara mamaki.
The unforgettable wonder of his salvation.
Al'ajibi na cetonsa.
If there's any blessing you ought to have, this should be number one on your list.
Idan akwai wata albarkar da za ka samu, wannan shi ne lamba na ɗaya.
If there's anything you ought to be sure about, you must be sure of this one.
Idan wani abin da za ka tabbatar da shi, ka tabbatar da wannan.
Because can I tell you something?
Bari in gaya muku wani abu.
Certificate that you have cannot take you to heaven.
Wannan certificate ba zai kai ka sama ba.
Can I tell you something? Your beauty cannot take you to heaven.
Bari in gaya muku wani abu. Kyan ganin idonka ba za kai ka sama ba.
Can I tell you something?
Bari in gaya muku wani abu.
Your church cannot take you to heaven.
Ikkilisiyanka ba zai kai ka sama ba.
Can I tell you something?
Bari in gaya muku wani abu.
Your infant baptism cannot take you to heaven.
Baptisma na yarantaka ba za kai ka sama ba.
Can I tell you something?
Bari in gaya muku wani abu.
Taking Holy Communion cannot take you to heaven.
Cin jibi ba zai kai ka sama ba.
Can I tell you something?
Bari in gaya muku wani abu.
Giving money to beggars cannot take you to heaven.
Ba da kuɗi ga fakire ba zai kai ka sama ba.
Can I tell you something?
Bari in gaya muku wani abu.
I am good, I'm good. Your good works cannot take you to heaven.
Kana nuna hali kirki ba zai kai ka sama ba.
There's just one thing.
Akwai abu guda ɗaya.
There's just one thing that can take you to heaven.
Akwai wani abu guda ɗaya wanda zai kai ka sama.
Before I tell you, do you know that healing cannot take you to heaven?
Kafin in gaya muku. Kun san warkarwa ba zai kai ka sama ba?
You may be the most healthy person on the face of the earth.
Yana yiwuwa kai lafiyayye mutum ka fi kowa lafiya duniya.
That cannot take you to heaven.
Wanda ba zai kai ka sama ba.
You may be as strong as Samson.
Komin ƙarfin ka kamar Samson ba zai kai ka sama ba.
That cannot take you to heaven. Do you know that your power cannot take you to heaven?
Ka san ƙarfin ka ba zai kai ka sama ba.
Physical power, occultic power, intelligence Power, whatever it is, cannot take you to heaven.
Ƙarfin jiki, ƙarfin ikon na maita, Iko na ilimi ba zai kai ka sama ba.
There's just one thing that can take you to heaven.
Akwai abu guda ɗaya da zai kai ka sama.
Do you know that just coming here to the crusade cannot take you to heaven?
Zuwan ka fili na ba zai kai ka sama ba.
There's just one thing that will take you to heaven.
Abu guda zai kai ka sama.
It is the salvation that Christ brought from heaven to give to your soul.
Ceton da Yesu ya kawo daga sama domin ya ba wa ranka ita ta cikin sama.
That's the reason why this salvation is so important.
Shi ya sa wannan ceton yana da muhimmanci.
The unforgettable wonder of his salvation.
Cetonsa da ba za a manta ba da al'ajabi.
The unforgettable wonder of his salvation.
Al'ajabin ceton da ba za a manta ba.
I'm looking at Luke chapter 19.
Ina duba littafin Luka Sura 19 aya 1.
I'm reading here from verse 1. And Jesus entered and passed through Jericho.
Ya shiga cikin Jeriko, ya ratsa Jeriko.
And tonight, Jesus has entered Jos.
Yesu ya shiga Jos a dare nan.
And he will find you.
Zai same ka.
And you will find him.
Zai same ka.
Look at verse 2.
Aya 2.
And behold, there was a man named Zacchaeus, which was chief among the publicans, and he was rich.
Sai ga wani mutum ana ce da shi Zakka, shugaba ne a cikin karban haraji.
But he came to realize his riches cannot take him to heaven.
Ya zo ga ganewa. Arzikinsa ba zai kai ka sama ba.
His wealth cannot take him to heaven.
Kudinsa ba zai kai sa sama ba.
Everything he could buy with money cannot take him to heaven.
Duk abin da zai sayar kudi ba zai kai shi sama ba.
And he knew, if I'm going to get to heaven, which is eternal, which is everlasting, which is unending, which is endless, and you'll be there forever and ever.
Ya gane. Idan zai je samaniya, wannan madawami wuri, wuri madawami, wuri baya iyaka, wanda ba zai kare ba. Aljannan inda ba za ka,
On earth, the riches can only help you 70 or 100 years.
ai kudi ka zai taimake ka a duniya.
And he said, if I'm going to get to heaven, I know riches cannot help me.
Idan zan je aljana, kudi ba zai taimake ni ba.
My contacts cannot help me.
Kudi ba zai kai ni ba.
My friends cannot help me.
Abokani na ba zai kai ni ba.
I must get salvation from Jesus.
Sai na samu ceto daga wurin Yesu.
And thank God tonight that salvation is here for you.
Na gode a dai na wannan ceto ya zo gare ka.
Where are you? I said that salvation is here for you.
Na ce ina kake?
Where are you? I said that salvation is here for you.
Ceton da ya domin ku ne.
And so he wanted to see Jesus.
Yana neman ga Yesu.
And then we're told in verse 4, and he ran before, and he climbed up into a sycamore tree to see him, for he was to pass that way.
Aya 4. Sai ya guje. Ya hau cikin wani durumi domin ya gan shi. Gama zai bi ta wannan hanya.
And when Jesus came to the place, he looked up.
Sanda Yesu ya zo wurin, ya duba bisa.
He knows where you're standing tonight.
Ya san wani abu da dare nan.
He knows where you're sitting tonight.
Ya san inda ka zo na dare nan.
He knows where you're lying tonight.
Ya san inda ka kwanta a dare nan.
He knows your position tonight.
Ya san yanayin ka a dare nan.
He knows where you are tonight.
Ya san inda kake a dare nan.
And that place where you are tonight, he will reach you there.
Inda kake a wannan daren, zai same ka a wurin.
I said he will reach you there.
Zai same ka a wurin.
And his salvation will come to you there tonight in Jesus' name.
Cetonsa zai same ka a wurin a cikin sunan Yesu.
And when Jesus came to the place, he looked up and he saw him and said unto him, Zacchaeus.
Yesu da ya zo wurin, ya duba sama, ya gan shi, ya ce masa, Zakka.
He even knew his name.
Ya san sunansa.
Thank God he knows my name.
Ya gode ya san sunana.
Thank God he knows my name.
Na gode ya san sunana.
I said, thank God he knows my name.
Na gode ya san sunana.
And if you will come to him tonight and make a connection between your name and the name of Jesus, it is that connection between your name and the name of Jesus, and you carry yourself, your heart, your soul,
In ka zo wurinsa a dare nan, ka samu sunanka da sunan Yesu. Wannan mahadi tsakanin sunanka da sunan Yesu, ya ka dauki kanka, zuciyarka, ranka, kurminka, zuciyarka, dukan komai a cikinka.
your mind, every part of you, and you come to Christ, and you link up with Christ tonight.
Ka zo wurin Yesu, ka hadu da Yesu a dare nan, ka juyo daga zunubai, ka zo wurin Yesu, ka bar muguntarka, ka juyo zuwa cetonsa, ka bar duhu, ka koma wurin haske.
You turn away from sin. You turn to the Savior. You turn away from your wickedness, and you turn to his salvation. You turn away from darkness, and you turn to the light. The connection tonight, the repentance tonight, the faith in Christ tonight will bring salvation to you.
Akwai hadi, akwai tuba a dare nan, yana cikin Kristi zai kawo muku ceto.
Somebody there, salvation has come.
Wani a wurin ceto ya zo, ya ce Zakka,
He called his name Zacchaeus. And he's calling your name. What's your name?
menene sunarka?
I said, what's your name?
Menene sunarka?
I said, what's your name?
Na ce menene sunarka?
Heaven will call your name tonight.
Sama za a kira sunanka.
Make haste and come down.
Ka yi hanzari ka sauko,
For today I must abide at thy house.
domin a dare nan zai sauka a gidanka.
You are taking the Savior back home tonight.
Za ka tafi da Yesu zuwa gida.
You are taking the Redeemer back home tonight.
Za ka kai Yesu gidanka a dare nan.
You are taking your redemption back home tonight.
Kana doke fansanka zuwa dare.
And he made haste and he came down and received him joyfully.
Ya hanzari ya Ya karbe shi da farin ciki.
And when they saw it, they all murmured, saying that he was gone to be guest to a man with a man that's a sinner.
Sanda suka gashi suka yi gunaguni. Ya shiga gidan wanda yake mai zunubi.
You know, they called him sinner.
Kun san ana ce da shi mai zunubi.
They didn't call themselves sinners.
Ba suna ce ma kansu masu zunubi.
The Bible says all have sinned and come short of the glory of God.
Magana Allah ya ce duka mutane sai zunubi.
And you have no right to accuse another person, to condemn another person.
Ba ka da zanci, ba ka da yanci ka kashe wani.
All have sinned and come short of the glory of God.
Duka mu mai zunubi mun kasa ga darajar Allah.
It wasn't only Zacchaeus that was a sinner.
Ba za ka kada yayi zunubi ba.
He only realized, and he knew he could not save himself.
Ya gane, ya san ba zai iya cece ransa ba.
If you are like Zacchaeus tonight, salvation will come to you.
In kai kamar za ka dare nan, ceto zai same ka.
I said if you're like Zacchaeus tonight, salvation will come to you.
In kai kamar za ka dare nan, ceto zai zo gare ka.
Because once you realize, not only that they called him sinner, he called himself sinner.
In ka gane, ba wai an ce da shi zunubi ba, an ce da shi mai zunubi.
And he said, I come I come as a sinner.
Ya ce na zo, na zo kamar mai zunubi, na zo wuri mai ceto, na bar zunubaina, na zo wuri mai ceto.
And I come to the Savior. I turn away from my sin. And I come to the Savior. That salvation will be yours tonight.
Wannan ceto zai zama naka.
I've lost your amen there. Verse 8.
Aya 8.
And Zacchaeus stood and said unto the Lord,
Zakafa ya tsaya ya ce, Ubangiji,
Behold, Lord, half of my goods I give to the poor.
rabin dukiya ta na ba matalauta.
And if I've taken anything from any man by false accusation, I restore him fourfold.
Idan kuwa na kwace komai daga wuri wuri zan bar masa ribi biyu hudu.
Somebody said, I can't understand that.
Mutumin da zai ce ai ban gane wannan ba.
Let me explain to you.
Bari in ba ku bayani.
Somebody had, 100 naira.
Mutum wanda yake da naira 100,
And now he took that 100 naira from somebody else.
sannan ya kwace wannan 100 da
He stole from this, he stole from this, he stole from that.
ya sace ma wannan, ya kwace ma wannan.
All he could steal was only 100 naira.
Amma duk abin da ya sace naira 100,
And then somebody came from the richest country in the whole universe
sai wani ya zo daga wani babban ƙasa mai kuɗi,
and offered him 1,000,000 naira.
sai ya ba shi miliyan 1, miliyan, miliyan.
Million. Million. He was so happy. He looked at the 100 that he had stolen.
Yana ta murna. Ya duba naira 100 da ya sace, me zai yi da wannan naira 100?
He said, what am I doing with this 100? I give them back to the people I stole from.
Zan mayar ma masu wanda na sace musu, domin ya zo da miliyan.
Because now I have a million. Heaven is coming upon your soul.
Sabai yana zuwa garanka, ceto yana zuwa garanku.
Salvation is coming upon your soul. It's the greatest blessing you can have.
Wannan babban albarkan da mu samu, ceton Ubangiji yana da girma, yana da girma.
The salvation of the Lord is so great, it's so mighty, that all this 100 naira you have stolen or the other thing, whatever it is, you return them to the owners, because what you've got now is multiplied, multiplied, multiplied fold of what you have stolen.
Wannan kudaden da ka sace ka mayar ba mai shi, domin abin da zaka samu a dare nan ya wuce abin da ka sace.
You've got Christ, you've got everything.
In ka samu Kristi kana da komai.
You've got salvation, you've got everything.
In ka samu ceto ka samu komai.
You've got eternal life, you've got everything.
In ka samu rai madawwami ka samu komai.
You've got the joy of salvation, you've got everything.
Idan ka samu murnar ceto ka samu komai.
You've got redemption, you've got everything.
In kana da fansa, ka samu adalci, ka samu komai.
You've got righteousness, you've got everything. You've got a place in heaven, you've got everything.
In kana samu gida a sama kana komai.
And the man was so happy.
Mutum yana murna.
Look at all that I've got.
Ka ga abin da na samu.
If I have Jesus, what am I doing with this? He returned all those things to the lawful, legitimate owners.
Idan na samu Yesu, na mayar ba mutane kudaden su.
The same thing you will do.
Abin da za ka yi kai ma.
I said the same thing you will do.
Abin da kai ma za ka yi.
I said the same thing you will do.
Na ce abin da kai ma za ka yi.
If you have such a great, great, unlimited blessing,
Idan kana da wayannan albarku mara iyaka,
all the other things you stolen from other people, just return to them, because I've got something that, you know, I would not replace with any other thing.
sauran abubuwan da ka sace ma waɗansu kamar masu domin ka samu abin da ba za ka mar da shi ba.
And then in verse 9, Jesus said unto him, this day is salvation come to this house.
Aya 9. Yesu ya ce masa, ye yau ceto ya zo gidan nan.
There's a heart there, salvation is coming there.
Akwai zuciya da ceto zai shiga.
I said there's a person there, salvation is coming there.
Akwai wani da zai samu ceto.
There's somebody there is repenting already.
Akwai wani yanzu yana tuba.
Somebody is turning to the Lord already.
Akwai wani yana zuwa wurin Yesu yanzu.
Somebody is having Jesus to be his Savior already.
Akwai wani wanda yana karɓar Yesu a yanzu.
Somebody is saying, like Zacchaeus came and he had salvation, I come.
Wani yana cewa, kamar yadda Zakka ya karba na karba, na bar zunubaina, na Zo wuri mai ceto.
I come out of my sin. I come to the Savior. I come out of my evil.
Na bar muguntana, na zo wuri mai ceto.
I come to the Savior. I come out of my wickedness.
Na bar muguntana, na zo wuri mai ceto.
I come to my Savior. I come out of occultism.
Na bar sihiri, na zo wuri mai ceto.
I come to the Savior. And you know what he said?
Kun san abin ya ce?
Whosoever cometh unto me, whosoever cometh unto me, I will in no wise cast out.
Duk wanda ya zo gare ni, ko wane ne ya zo wurin Yesu, ba zai fita da shi ba.
You are coming tonight.
Kuna zuwa da dare nan, kuna zuwa da dare nan, samai suna janka, Ruhu Mai Tsarki na janka, Yesu na janka.
I said you are coming tonight. Heaven is drawing you. The Holy Ghost is drawing you. Jesus is drawing you. And as you come tonight, salvation will get to you right there.
In kun zo dare nan, ceto zai same ka a wurin, gafara zai same ka a wurin.
Forgiveness will come to you right there. And Jesus said, this day is salvation come to this house.
Yesu ya ce dare nan ceto ya zo gidansu,
For as much as he also is a son of Abraham.
da shi ke shi dan Ibrahim ne.
For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost.
Gaba da mutum ya zo garin bin abin da ya bace, ceto ya same shi, ceto ma ya same ka.
Salvation came to him. Salvation has come to you. I said salvation has come to you.
Na ce ceto ya zo wurinka.
I was waiting for your amen. That's why I'm repeating that.
Ina jira amin ku ce, na ce ku ce amin.
You have got it tonight in Jesus' name.
Kun samu a dare na a cikin sunar Yesu.
Number one, the unlimited wonders of our Savior.
Na ɗaya, al'ajabai mai ceto mu mara iyaka.
Number two, the unforgettable wonder of his salvation.
Na farko, mamakin ceton ba za a manta ba.
Number three, the uncountable wonders
Na uku, al'ajaban ba za a kirga ba.
of healing sicknesses.
Warkar da cututtuka, al'ajaban ba za a manta ba.
Uncountable wonders. Somebody say uncountable wonders.
Al'ajaban da ba za a kirga ba.
And the Lord will count you tonight.
Ubangiji zai kirga ka.
This one has got healed.
Wannan ya warke, wannan ya warke,
This one has got healed. Your own is the next now.
kai ne zaka bi.
I've seen blind eyes open.
Na gama kawo yana gani, kai ne zaka, kai ne gurgu yana tafiya, kai ne ma zai same ka.
You are the next person. I've seen the lame rising up and walking. You are the next person. I've seen the deaf and dumb receiving their hearing and their speech.
Na ga kuma yana ji kuma ya tashi,
And thank God you are the next person.
kai ma za a kirga ka.
Look at that person with the big tummy that had tumor. Everything was totally removed.
Dubi mutum da cikin nan ya kumbura, komai zai fita, kai ne za ka bi.
And you are the next person tonight. Who is the next person? Who will be the next to receive healing, to receive deliverance, to receive freedom from every chain and every yoke?
Wa za a kirga da zai karba warkarwa, da zai warkar samu yanci, da zai samu yanci daga kowane karkiya da kangi?
You are the next person it will happen.
Kai ne za a kirga ka.
The uncountable wonders of healing sicknesses.
Warkarwa alhaji bani ba za a kirga ba.
Luke chapter 4.
Luka Sura 4,
I'm reading from verse 40 and from verse 41.
Sura 40 da kuma 41.
Luke chapter 4, verse 40.
Luka Sura 4 aya 40.
Now when the sun was set, all they that had any sick with diverse diseases brought them unto him.
Da faduwar rana, duka waɗanda suke da marasa lafiya da irin cutuka daban-daban suka kawo gare shi.
And he laid his hands on every one of them and healed them.
Ya dibiya masu hannuwansa, ya warkar da su, kowanne su ya warkar da su, kowanne su ya warkar da su, kowanne ku ya warkar da ku.
Every one of them. And healed them. Every one of them. And healed them. Every one of you. And he heals you. I said everyone here tonight, look at him there.
Na ce kowa a dare nan, ka dube shi a nan, za ka tashi ka yi tafiya.
You rise up your wall. Look at him there. Your blind eyes will open.
Dube shi a can, idanu za su gudu.
Look at her there. That issue of blood will vanish away.
Dube ta can, wannan zubda jini zai bari.
Look at her there. The weakness will vanish away.
Dube ta, wata karfe, dube shi.
Hey, look at him. The chain that binds him will be loose tonight.
Wannan sarka da aka daure ka za a kwanci.
Every one of them.
Kowanne su, kowanne mu a dare nan, al'ajibin warkarwa.
Every one of us tonight. Miracle of healing. Every one of us tonight.
Kowanne mu a dare nan, al'ajibin yantaswa.
Miracle of deliverance is coming everywhere.
Yana zuwa ko'ina, zuwa hannu na hagu, a gaba na warkarwa, a baya warkarwa, a dama a hagu, ga gaba, ga maza da mata.
To my right, healing. To my front, healing. At my back, healing. On my left, healing. To the man, healing. To the woman, healing. It were told he healed every one of them.
Ya warkar da kowanne su.
Look at verse 41.
Aya 41.
This is beautiful.
Wannan da mamaki kyau.
And the devils also came out of many,
Al'ajiru suka fito daga mutane da yawa, suna ta da murya suna cewa,
crying out and saying, Thou art Christ the Son of God.
kai ne dan Allah ne,
Thou art Christ the Son of God.
kai ne Kristi dan Allah.
You will know him to be the Son of God tonight.
Za ku gane shi dan Allah dare nan,
Because power is touching your life.
domin iko yana taba ka, domin iko yana taba ka, shafewa yana karya karkiyarka.
Power is touching your life. Anointing is breaking your yoke. And that yoke will be broken your life in Jesus' name.
Wannan karkiya za ta karya rayuwarka cikin sunar Yesu.
Incurable diseases are going to be healed.
Cututtukan da ba su warke ba za su warke.
Mountains are going to move away.
Tudai za a gugura, mara yiwuwa zai yiwu.
Impossibilities are going to be possible. There's going to be shout of joy there.
Za a yi murna na farin ciki, za a yi ihu
Shout of hallelujah there.
Shout of deliverance there.
Hallelujah. Za a yi ihu,
And shout of freedom there.
za a yi ihu na yanci.
Miracle.
Al'ajibai, al'ajibai, ina suke?
Miracle. Where now? I said where?
Na ce ina
It's over there to reach you in Jesus' name.
za su haɗu ku a cikin sunar Yesu.
Look at Luke chapter 9.
Luka Sura 9, Luka Sura 9, aya 1.
Luke chapter 9. Then verse 1. Then he called his 12 disciples together
Yana kira mu almajirai 12.
and gave them power and authority over all devils.
Ya ba su iko bisa duka aljanu.
How many kinds of devils?
Wani irin aljanu?
I said how many kinds of devils?
Aljanu guda nawa?
Over all devils.
Duka aljanu
And to cure diseases.
su warkar da cututtuka iri-iri.
The power is here tonight.
Iko yana na adire nan, yana cikin sunar Yesu.
It's in the name of Jesus. And once I mention the name of Jesus, whatever your sickness, whatever your infirmity, whatever your problem, that thing is going away tonight.
Ina ambata sunan Yesu, ko menene ciwonka, ko menene rashin lafiyarka, ko menene damuwarka, wannan abun yana albarka a dare nan.
I said that thing is going away tonight.
Wannan abun yana albarka a dare nan.
He gave them power.
Ya ba su iko, ya ba su iko hukunci, yana ba ku iko, yana ba mu hukunci.
He gave them authority. He's giving us power. He's giving us authority. And that authority is still the same.
Wannan iko bai sake ba,
His gifts are without repentance.
yana bayarwa sa ba ta tare da ba.
And what he did before is still able to do today.
Abin da ya yi mana da zai yi mana yau, zai yi a rayuwarka.
And he's going to do it in your life. Look at verse 2.
Aya 2.
And he sent them to preach the kingdom of God and to heal the sick.
Ya aike su kuma su yi wa'azi mulkin Allah.
He sent them to preach, to proclaim, to declare, and then to heal the sick.
Ya aike su yi wa'azi, ya yi wa'azi, su yi wa'azi, su warkar da marasa lafiya kuma.
Thank God tonight is your night.
Na gode wannan dare naka ne.
Look at verse 6.
Aya 6.
In verse 6 it says, and they departed and went through the towns, preaching the gospel and healing everywhere.
Suka tashi suka bibi kauyuka, suna bishara, suna warkar da duk ko'ina,
And healing how?
suna warkarwa ko'ina, suna warkarwa ko'ina.
And healing. I have to read that verse to you again. You didn't get that. Verse 6.
Aya 6.
And they departed and went through the towns, preaching the gospel and healing everywhere. Tell me where. You got it tonight.
Kun samu a dare nan,
You receive yours tonight.
za ku karɓa naku a dare nan.
You will not go home empty-handed tonight.
Ba za mu koma gida hannu wofi ba.
Healing has come.
Warkarwa ya zo, yanci ya zo, al'ajibai sun zo, ma'azizai sun zo.
Deliverance has come. Miracle has come. Signs and wonders have come. You will be a partaker tonight.
Za ka zama mai karba.
What is a partaker there tonight?
Ina mai karba?
I said, what is a partaker there tonight?
Ina mai karba?
It's coming your way.
Yana zuwa muku.
Luke chapter 10.
Luka Sura 10, Luka Sura 10, aya 17.
In Luke chapter 10, I'm reading from verse 17. And the 70 returned again with joy.
Su 70 suna koma da farin zuciya.
And the 70 returned again with joy.
Su 70 suka koma da farin zuciya.
There is joy here tonight.
Za a yi murna a nan.
In your heart over there, there's joy tonight.
A zuciyarka za a yi murna.
In your life over there, there's joy tonight.
A rayuwarka za a yi farin ciki.
In your family over there, there's joy tonight.
A iyalinka za a yi farin ciki.
The joy of salvation.
Farin ciki na ceto, farin ciki na warkarwa,
The joy of healing. The joy of deliverance.
farin ciki na yanci.
Everywhere on this field tonight.
Ko ina wannan fili da ikon Allah zai zo gare ku.
And the power of God will come to you. And the power of God will reach you there.
Ikon Allah zai sadu da kai a wurin.
Joy, joy, joy tonight.
Murna, murna a dare nan.
And the 70 returned again with joy, saying, Lord, even the devils are subject unto us through thy name.
70 suka koma da farin zuciya. Suka ce, Ubangiji, duk da aljanu suna ƙarƙashin ikon mu cikin sunarka.
And he said unto them, I beheld Satan as a lightning fall from heaven.
Ya ce musu, na ga shaidan faɗa ne kamar walƙiya daga sama.
And behold, I give unto you power.
Duba da ba ku iko.
What are you having tonight?
Me kuke da shi?
Behold, I give unto you power.
Duba na ba ku iko.
Any weakness remaining there tonight?
Akwai wani wanda akwai raunana a dare nan, akwai cuta a gare ku, akwai sauran bakin ciki, akwai sauran hawaye, rashin ƙarfi yana nan, rashin bege ya rage.
Any sickness remaining there tonight? Any infirmity remaining there tonight? Any sorrow remaining there tonight? Any tears remaining there tonight? Powerlessness remaining there tonight? Hopelessness remaining there tonight? Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Duba na ba ku iko da za ku taka macizai da kunamai, da bisa duka iko ki magabci, babu abin da zai cuce ku da komai.
Somebody shout, amen. Notwithstanding in this rejoice not, that the spirits are subject unto you, but rather rejoice, because your names are written in heaven.
Duk da wannan kar ku yi murna, saboda ruwan suna ƙarƙashin ikonku, amma ku yi murna saboda an rubuta sunayenku cikin sama.
When your sins are forgiven tonight, he will write your name in the book of life in heaven.
An gafarta zunubanku a dare nan. Za a rubuta sunayenku a littafin rai.
When you have salvation tonight, eternal life tonight, when you turn away from your sin tonight, and you turn to the Savior, your name Tell me that name again.
In kun samu ceto a dare nan, rai madawwami a dare nan, in kun raba da zunubanku a dare nan, kun juyo wurin mai ceto, Za a rubuta
Your name.
sunarka.
I said, tell me that name again.
Gaya mun wannan sunan.
Have you forgotten your name? I said, tell me the name again.
Ku gaya mun sunan kuma.
That name will get to the book of life tonight.
Wannan sunan zai je sama.
He says, rejoice.
Ya ce ku yi murna, ku yi farin ciki, murna na ceto, ku yi murna, farin ciki da gafara.
He says, rejoice. That's joy of salvation. He says, rejoice. That's the joy of forgiveness. He says, rejoice.
Ya ce ku yi murna, wannan murna na yanci.
That's the joy of freedom. He says, rejoice.
Ya ce ku yi murna,
That's the joy you come into the family of God.
murnan da ka zo cikin iyalin Allah,
Because your names are written in heaven.
domin sunayen su an rubuta sunayen ku a sama.
Your time has come.
Lokacin ku ya zo, lokacin ku ya zo, lokacin ku ya iso.
I said your time has come. I said your time has come. Number one, unlimited wonders of our Savior.
Na ɗaya, al'ajibai mai ceto mara iyaka.
Number two, unforgettable wonder of his salvation.
Na biyu, cetonsa mara iyaka.
Number three, of uncountable wonders of healing sicknesses.
Na biyu, al'ajibai warkar wanda ba za a kirga ba.
And tonight you are going to receive.
Wannan dare za ku karba, wannan dare za ku karba, wannan dare za ku karba.
And tonight you are going to receive. And tonight you are going to receive. It's bowed and eyes closed.
Mu rufe idanu mu suka da kawunan mu.
Wonderful night for you.
Wannan dare mamaki, wannan dare, wannan dare ka ne,
This is your night. I said, this is your night. Unforgettable night of his wonder upon your life.
dare al'ajibin da ba za a manta ba.
Heads bowed and eyes closed.
A tunko da kaura, a rufe ido.
If you want that salvation, the number one of all blessings.
Idan kana son wannan ceto, albarkan ma na farko, idan kana son ceto nan, lamba na ɗaya da ma al'ajibi.
If you want that salvation, the number one of all wonders. If you want that salvation, the wonder that will take you from earth to heaven.
In kana son ceto nan, al'ajibin da zai doke daga sama zuwa aljana.
If you want that salvation, and you know that this is the moment of your salvation, you're going to turn away from sin, and you're turning to the Savior.
In kana son wannan ceto, in ka sai yanzu ne lokacin cetonka, za ka rubu da zunubai. Kuna zuwa wuri mai ceto, kuna ce Ubangiji na zo, Ubangiji na zo, Ubangiji na zo.
You're saying, Lord, I come. Lord, I come. Lord, I come. You will write my name in the book of life tonight.
Za ka rubuta sunan da littafin rai.
If you want that salvation, wherever you are, it's coming your way right now.
In kana son ceto, ina kake? Yana sadu da kai yanzu.
You raise up your hand wherever you are, and the Lord will see your hand.
Ka diga hannuka inda kake.
He'll write your name, he'll write your name, he'll write your name in the book of life.
Ubangiji zai ga hannuka, zai rubuta sunanka, zai rubuta sunanka a littafin rai.
Where are you? Where are you? You raise up that hand.
Ina kuke? Ku diga hannuna.
You're saying, Lord, I want your salvation.
Kuna ce Ubangiji ina son cetonka, Ubangiji ina son gafara, Ubangiji ina son sake zuciya, ina son sake rayuwa, rai na har abada, rai na har abada, rai na har abada.
Lord, I want your forgiveness. Lord, I want that change of heart. Lord, I want that change of life. Eternal life. Eternal life. Eternal life. That's what I want tonight.
Abin da nake so a nan, duk inda kake daga hannu, a hannu hagu, a gaba na nan, a hannu hagu a nan, a baya a can, kusa da kofa a can, ko ina kuke, kuna son ceton Ubangiji, kuna son Ubangiji Allah ya doke muku zunubanku.
Wherever you are, you raise up your hand. On my right over there, in front of me over here, and to the left over here, at the back over there, near the gate over there, wherever you are, you want the salvation of the Lord, and you want the Lord to take your sin away. You raise up your hand wherever you are.
Ku daga hannayenku ko ina kuke, ina kuke?
Where are you? That salvation has come.
Wannan ceto ya zo, wannan ceto ya zo.
I said that salvation has come. If you're raising up your hand, you will stand up.
In ka daga hannu ka tashi tsaye, abin mamaki.
Wonderful. You're raising up your hand, you will stand up.
In ka daga hannu ka tashi tsaye,
This is a choice you have to make.
wannan zaben da suka yi, wannan kudiri ka ne, wannan tikiti zuwa sama, wannan abu na farko a rayuwar ka dire nan, zai doke ka daga duniya zuwa sama.
This is your own decision. This is the ticket to heaven. This is the most important thing in your life tonight. It will take you from earth to heaven. Wherever you are, you want the salvation of the Lord, this forgiveness of the Lord, this redemption that Jesus died on the cross of Calvary to give you.
E, ko ina kake, kana neman ceton Ubangiji, gafaran Ubangiji, fansa wanda Yesu ya zo ya mutu domin ya baka.
You raise up your hand, you stand up.
Ka daga hannu ka tashi.
As you stand up, mention your name to the Lord.
In kun tashi, ka gaya wa Yesu sunanka, ka ce ni kamar zaka, na san ni mai zunubi, ina so ka yafe ni.
Say, Lord, I'm like Zacchaeus. I know I'm a sinner. I want your forgiveness. Tell him, tell him.
Ka gaya mishi, ka gaya mishi, ka gaya mishi, bari ya ji muryarka, bari ya ji muryarka.
Tell the Lord, let him hear your voice. Let him hear your voice. He wants to forgive you.
Yana so ya yafe ka, yana so ya sake rayuwarka, yana so ya fanshe ranka, yana so ya kawo maka ceto.
He wants to turn your life around. He wants to redeem your life. He wants to bring you salvation tonight. Tell him right there.
Ka gaya mishi a wurin, ka yi da gaskiya.
Be sincere. Tell him all the sins I've been committing, I'll not go back to them anymore.
Duk zunubai da ka yi ta aikatawa ba zan kara komawa ba.
Forgive me.
Ka yafe ni, ya bari iko, ka bari iko da zai yi rayuwar adalci daga dare nan.
Grant me your grace. Grant me the power to live a righteous life from tonight. All the immorality, I will not go back there.
Dukkan zina ba zai yi ba,
All the smoking, Lord, help me, I'll not go back there.
dukkan sigari da nake sha ba zai kara ba, dukkan shan giya ka taimake ni ba zai kara ba,
All the drunkenness, Lord, help me, I'll not go back there. All the evil, wickedness, help me, Lord, I'll not go back there.
dukkan mugunta ka taimake ni ba zai kara yi ba.
Lord, help me tonight.
Ubangiji ka taimake ni.
Open your mouth and tell the Lord.
Ka bude baki ka gaya wa Ubangiji, ka bude baki ka gaya wa Ubangiji cewa Ubangiji na tuba, na tuba daga zunubaina, na zuba da komai, na karbi Yesu ya zama Ubangiji na da dare nan.
Open your mouth and tell the Lord. Say, Lord, I repent. I come out of my sin. I drop everything. I take Jesus as my Savior tonight. I take Jesus as my Lord tonight.
Na karbi Yesu ya zama Ubangiji na.
Tell him, tell him, tell him.
Gaya masa, gaya masa, gaya masa, zai yafe ka, zai yafe ka.
He'll forgive you. He'll forgive you. Whosoever will call on the name of the Lord, he will answer.
Ko wane ne ya kira bisa sunan Ubangiji zai amsa.
He will save you. He will save you.
Zai cece ka, zai cece ka, zai gafarta maka,
He will forgive you. He will turn everything around in your life tonight.
zai sake komai game da rayuwarka.
Tell him, tell him, Lord, I come.
Gaya masa, gaya masa, Ubangiji gani, Ubangiji gani, na zo wurin ceto ka yanzu, daga duhu zuwa ga ranka, daga zunubi zuwa cetonka, daga mugunta, na zo wurin mai fansana.
Lord, I come. I come into your salvation now. Out of darkness, into your light. Out of sin, into your salvation. Out of evil, I come to my Redeemer. Keep on standing.
Ka tsaya, zai maka addu'a yanzu.
I'll pray with you now. Keep on standing.
Ku ci gaba da tsayawa, zai muku addu'a yanzu.
I'll pray with you now. Father, in the name of Jesus, we thank you for this glorious day, the glorious moment of salvation.
Uba, a cikin sunar Yesu, mun gode domin wayannan dare mai daraja, lokacin ceto mai daraja.
You have said, whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved.
Ka ce duk mai kira ga sunanka zai samu tsira.
They have called upon you. They have turned away from their sin.
Su kira gare ka, sun bar zunubansu,
Lord, forgive them in Jesus' name. Clean up their lives.
ka wanke zuciyarsu, ka yafe duk zunubansu, ka sake halayensu, ka ba su rai na har abada yanzu.
Forgive all their sins. Change their habit and give them eternal life right now. Let the joy of salvation come to them.
Bari murna na ceto ya zo gare su, murna na gafara ya zo gare su, murna fansa ya zo gare su.
Joy of forgiveness come to them. And the joy of your redemption come to them. Confirm each and every soul right now.
Ka tabbatar ga kowa.
Thank you because we know you have answered.
Na gode domin sai ka amsa.
In Jesus' name we pray.
Cikin sunar Yesu mu yi addu'a.
Another amen.
Mu ce amin.
Tonight is an unforgettable night.
Daren da ba za mance ba.
I see you standing up already.
Na gan kowa ya tashi.
Because you are going to catch your miracle now.
Domin zan ku kama al'ajibanku.
Power is coming from heaven.
Iko yana zuwa daga sama.
Miracles are coming from heaven.
Al'ajibai suna zuwa kowa daga sama.
Deliverance coming from heaven.
Yanci yana saukowa daga sama.
Your healing coming to you right there.
Warkarwa yana zuwa gare ku.
You are the one that has the final say.
Kai ne kake da kan magana.
Because heaven has provided.
Domin samai sun ba Yesu ya ba ku alheri domin kowa,
Christ has provided. The grace of God is for everybody. The wonders, the signs, and the healings are for everybody.
al'ajibai domin kowa.
And when you say, yes, Lord, I receive, it is yours immediately.
In guje yi Ubangiji na karba, ya zama naka nan take.
Somebody there, you have testimony tonight.
Wani yana zai bada shaidan godiya, wani a wuri zai nuna shaidan godiya.
Somebody there, I said you have testimony tonight. That sickness will vanish away.
Wannan cuta zai rabu da kai, wannan rashin lafiya zai rabu da kai, wannan rashin lafiya za ta rabu da kai,
That infirmity will vanish away. That sickness will be healed tonight. Tonight is the terminal point of that disease in your life.
wannan koyewa wannan cuta ya kare a rayuwarka.
We're going to pray now.
Za mu yi addu'a yanzu.
And the prayer is just a confirmation of what God has done already.
Wannan addu'a tabbaci abin da Allah ya riga gama.
He knows your name.
Ya san sunanka, ya san bukatarka,
He knows your need. And he has brought the solution, the healing, the deliverance to your situation today.
ya biya bukata, ya warkar, ya kawo makawa lokacin nan.
And when we say the final amen, check up yourself, you'll find the miracle is there already.
In muka ce amin na ƙarshe, ka fara duba jikinka, za ka ga ka karba al'ajibi.
Where are you there?
Eh, na ga kyau wurin.
You raise up one hand, you lay the other hand where you have the challenge, the problem, the sickness.
Ku daga hannu daya, ku sa hannu daya inda ciwo yake.
And the Lord will roll everything away tonight.
Ubangiji zai gungura komai a dare nan.
Raise up your hand.
Ku daga hannu daya.
Remember, after the final amen, check up yourself.
Bayan an ce amin na ƙarshe, ka duba jikinka, ya faru.
It is done. Father, in Jesus' name, we thank you tonight.
Uba, cikin sunar Yesu, mun gode maka da nan.
A loving God, a mighty God, a God that cannot fail.
Allah mai kauna, iko mai girma, Allah mara kasawa.
Your people have come to you tonight, and I pray that you touch everyone in Jesus' name.
Mutane ka sun taru a gabarka. Muna addu'a ga taba kowa cikin sunar Yesu.
I pray, Lord, this will be the night.
Na yi wannan shi ne daren.
Night of unforgettable wonders.
Daren al'ajibin da zan manta ba.
The wonder of healing in every life in Jesus' name.
Al'ajibin warkarwa ga kowa cikin sunar Yesu.
The wonder of miracle in every life in Jesus' name.
Al'ajibi akan kowa cikin sunar Yesu.
The wonder of deliverance in every life in Jesus' name.
Al'ajibin yanci ga kowa cikin sunar Yesu.
To the right, to the left, and in the front, and in the back.
A dama, a hagu, a gaba, a baya, warkarwa, yantaswa, al'ajibai, al'ajibai da mu'azizai.
Healing, deliverance, miracle, signs and wonders. Confirm it everywhere.
Ka tabbatar a ko'ina, mun san kafa ya faru.
We know you have done it. We thank you because we know it is done.
Mun gode domin san ya faru.
In Jesus' mighty name I pray.
A cikin sunar Yesu mun yi addu'a.
It has happened.
Ya faru.
Check up yourself, check up yourself, check up yourself.
Ka duba jikinka, ka duba jikinka, ka duba jikinka.
The miracle is there.
Al'ajibi a wurin.
Check up yourself. You are blind, open your eyes and start seeing. You are blind, open your eyes and start seeing.
Kai makafo ne, ka bude idanu ka gani yanzu.
You were lame, you are no more lame. Jump out of the wheelchair.
Da kai gurgu ne, yanzu ka tashi, yanzu ka yi tafiya.
Check yourself.
Ka bincike kanka.
The incurable disease is gone.
Cuta mara warkewa ya tafi.
The Lord has done it.
Ubangiji ya yi.
I say the Lord has done it.
Na ce Ubangiji ya yi.
Wherever you are now, what we are not able to do before, start doing it right now.
Duk inda kake yanzu, abinda da ba ka iya yi, sai ka fara yin shi yanzu.
And as you start doing it, you start coming out here to give your testimony.
Yayin da ka fara yin shi, sai ka fara fito nan gaba domin ka ba da shaidan godiyanka.
If you brought a blind person,
Idan ka kawo makafo, na gan al'ajibi a wajen yanzu.
yes, I can see the shout there already. I can see the shout there already.
Na gan al'ajibi a wajen.
Yes, start coming out.
Ku fara fitowa, ku fara fito, ku bincike kanku a wajen, ku fara fitowa.
Start coming out. Check yourself there. Start coming out. The blind are seeing.
Makafai suna gani, guragai suna tafiya, guragai suna tafiya,
The lame are walking. The lame are walking. Those who are paralyzed, they are set free.
guragai suna tafiya.
Cancer gone.
Wannan ciwon daji ya tafi, ciwon shuga ya tafi, gurgunci ya tafi.
Diabetes gone. Paralysis gone. You can see it over there.
Ku gani a wajen, ku fara fito, ku fito
Start coming out. Come out so that you can be interviewed and you'll be given chance to give your testimony.
domin a ji daga wajenka, a baka zarafi ka ba da shaidun.
We start listening now to testimony.
Za mu fara saurara shaidun godiya.
Praise our Jesus.
Amen.
Praise the living God. This one, his name is Moonshak Emmanuel. The problem started June 2016 when he came back from school. Well, can I just use Hausa or let me go now?
Speak your language, they will interpret.
So when he da ya dawo daga makaranta, sai damuwan ya ɗauke shi, sai aka ɗauke shi an kai shi a asibiti a Jude. An yi watanni a wurin. Da an yi watanni a wurin, ya ɗan samu sauki. Da ya ɗan samu sauki, sai ya zo gida yana using wheelchair. Daga wheelchair ɗin sai ya ɗan samu sauki, sai ya fara amfani da crutches. Amma da shi yana amfani da waɗannan sanduna, akwai zafi, domin mun zo nan ma yana magana zafin, kuma ba zai iya yin tafiya without waɗannan sanduna ba. So da an ce a yi addu'a domin ceto, sai na gani ya biya tashi a tsaye, don tun ɗazu na ce mashi a tashi tsaye, bai tashi ba. To da bai tashi ba, da ana maganan ceto cewa wanda yana so ya ba da ransa, sai ya sa hannunsa a sama, sai bai tashi a tsaye. Da ya tashi, sai na ce ma Ubangiji na gode maka. To da ya tashi a tsaye din, an fara addu'an warkaswa, sai na gan ya tashi. Sai na ce mashi, to ka yi tafiya. Sai na gan ya yi tafiya babu sanduna ba. Na ce, to zafin kafan fa? Ya ce ba zafin kafan ba. Yanzu bari ya magana da kashi. Zafin kafan fa?
Babu.
To ka yi tafiya. Praise the Lord!
Amen. The boy's name is Meshach Emmanuel. Since June 2016, he had a problem after returning from school and it affected his leg. He was taken to Jude where he was treated, and later he ended up sitting on wheelchair. But later he started using the crutches, and then from the crutches he had sharp pain, cannot even move freely leg. But to the glory of God, when the altar was made, the mother said he gave his life to Christ, and after the administration of the man of God, you can see how he... Praise the Lord.
Sannun mu yanuwa cikin sunan Yesu. Sunana Andrew Mahai daga Adamawa. Na yi shekara 3 yau da kwana 10 kafana baya tafiya, in ina takawa kafana yana ciwo. Na je asibiti an ce ciwon sanyi, an tura ni je yin x-ray. Na je na yi x-ray kuma sun duba sun ce ba komai, kana lafiya. Ni kuma na san abun da yake damuna. In na dawo gida ba na iya barci, kafan na ciwo sai na ɗaga shi zuwa sama har gari ya waye kafin in ji sauki. To ana nan daga Adamawa na dawo na zo nan Jos. To wannan matan 'yar uwana ne ta ce akwai taron da za a yi a nan, akwai al'ajibi da dama, in yi kokari mu zo. To shine muka zo da ita yanzu kenan muna cikin addu'a, an gama addu'a tana nuna min wani kusa da mu wanda ya samu taimako. Na tashi ina kallo kenan na fara tsalle na ji kafa na ba komai, na samu warkarwa. Na gode Allah.
Hallelujah.
You can see him walking freely. His name is Andrew Mahel from Askira in Adamawa State. He was here and he had this problem with his leg that he could not walk with it without pain and with sharp pain for 3 years, 10 days. So he was in town and his brother wife invited him to the program. And after the prayer of the man of God, his legs can freely move and the pain all vanished. Praise the Lord.
Gone forever.
Ya tafi har abada.
Let's listen to the next testimony.
Bari mu saurara shaida wanda yake biye da shi.
Praise the Lord. Praise the living Jesus.
Hallelujah.
My name is Ayodele Caleb, and I was deaf in my left ear for over 20 years. My parents have done everything possible. They have spent, but all was just to no avail. And whenever I block my right ear, I will not be able to hear with my left ear. When people want to talk to me, I tend to turn my right ear to them so that I'll be able to hear them well. But today, after the prayer, I tell you, I can now hear with my left ear. Even when I block the right one, I can now hear with it. Praise the Lord.
Okay, we are going to test you now.
Close it, close it. Put it like this. All right. Amen.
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 Jesus.
Hallelujah.
God gave us two ears. Satan took away one. Tonight, the two ears are recovered.
Allah ya ba mu kunnuwa guda
Praise the Lord.
biyu, Allah ya mayar mashi da shi.
Hallelujah. Na gode ma Ubangiji. Na gode. Sunana Talatu Musa. Na gode ma Ubangiji. Ina fama da ciwon shuga ya kai shekara 6 da ciwon kafa, amma da na zo na ji addu'o'in nan yau, Ubangiji Allah ya warkar da ni, na ce masa na gode.
Hallelujah. Her name is Talatu Musa. For the last 6 years, she had diabetes with swollen legs, but after the prayer of the man of God, the leg has become normal. Amen.
6 year diabetes, what happened to it?
Ciwon shuga na shekaru ya tafi.
Forever gone.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Sunana Hamsatu Gam daga Mikan Local Government, Tunkus. Ina kasa da ciwo tun November 2016. Ina da high blood pressure, low blood pressure, disturbing yana damuna, daga hankali na ya affecting wannan gefen hannuna, ya affecting su kafafuwana. Ba zan iya yin tafiya ba, abinci sai dai a bani. Tun na kasa. So da mun zo yau, da kyar na zo na motar na iso, na zo na ta birgima ne ma yau dinan a kasa a cikin kura yau dinan. Hannun nan na zo ba zan iya daga shi ba, amma yanzu na iya daga hannun, kafofuwan, kasusuwan duka na ji sun warware, ko ta ina na tashi na tafiya. Jinin da ya hau da yana sokan, ba na feeling kome, everything jikina yanzu nan kamar an sake, kamar yadda da mama na ta haife ni ne. Mu yabe Ubangiji, mu yabe Ubangiji.
Hallelujah. Hallelujah. Her name is Hamsatu Gam. Since 2016, she had been having high blood pressure and at times with low blood pressure, and she has been sick all this while. And even today, she was in excruciating pain, and she was just down. She cannot even walk. But after the prayer of the man of God, the Lord healed her. She can even lift up her hand, and her blood pressure and all the pains are gone. Amen.
Praise the Lord. Okay.
Mu yabi Ubangiji.
Praise the Lord. My name is Larry Stevens. Since last 3 years, I've been battling with something in my back. But after the ministering, the prayer of the man of God, the thing disappeared. And my baby was going, she's going to 3 years. She couldn't even stand. But after the prayers, you see, she's even ready to walk now, to even run. Glory be to God. I return all the glory to God.
Praise the Lord.
Mu yabi Ubangiji.
The next person.
Praise the Lord. I've seen the wonders of the Lord doing right now. My name is Nenrod Gonsum Sati from Kanke. This is my elder brother standing here. For the past few weeks at home, he can't even walk from bathroom On his own. I used to back him before I bath him, then taking him back to the room. We heard of the man of God coming here. Then we were being invited. Even this morning, I back him before putting him inside the car. On reaching here, I back him before arranging a seat to him down there. After the prayer of a man of God, then he asked me, can he stand up? I say, can he stand? He said yes. I said, let him try it. And he stood up. I was overjoyed. I thought as if it was joking. We keep on walking, walking. I see him not tired. That's why we say we have to come and testify the Lord is good at all time. Thank you so much. He can talk in Hausa.
Who is backing him now?
Wane ne yana goye shi yanzu?
Who is backing him now?
Paul Sati.
Nobody is free.
I thank God. Sunana Paul Sati.
Hallelujah.
Na gode wa Allah.
Ya ce ɗan wanshi Paul ne Sarti mako da suka wuce baya iya tafiya kuma yana kwance, ya zo taro da shi ya goye shi ne, da ya zo ma ya sauke shi a goye. Amma yanzu bayan addu'ar mutumin Allah kun gani a tsaye yake kaman itace. Ka yi gaba Malam Gwamti. Je Paul. Yawa.
Can you see him? Can you see him? Everybody shout power!
Kowa ya ce iko, iko.